Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Da ka ja ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Na yi kewarki sosai.
Allah ya sarki, to in ban da abinka. Ai an kusa yayi abin nan. Za ka ci gaba da kallo na har sai ka gaji.
Anya akwai ranar da zan gaji da kallon kyakkyawan fuskar nan take kuwa?
Ina fatan haka ne ma.
Zuwa ne na je tsare-tsaren biki.
Ok. Eh, akwai abubuwan da na tsara, amma takardar tana gurin Jamila.
To ko za mu biya in karɓa?
Idan na gama shirye-shiryen komai, zan yi snapping ɗin shi sai in tura mata WhatsApp.
Ta, ni zan koma. Akwai sabgogi da yawa a gaba.
To shikenan, ba matsala. Allah ya kiyaye hanya.
To, ki gaida su Hajiya.
Sai na dawo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Eh, sannu da zuwa.
Yawwa, sannu. Ina za ki je kuma?
Zan ɗan je gidan su Jamila ne.
A kamun ki fita mu je mu yi magana.
Sabon salo, gemu aka faɗa.
Bilkisu, ya aka yi?
Anti Balaraba, kin san tun da na fita da sassafe ina can ina yi mana bincike.
Na me kuma?
Anti, inda za a samo wani zazzafan malami ko bokan da zai mana aiki akan Kausar da Khalid mana.
Kuma an samu?
Tabbas an samu wani malami a Tal'udu.
To sai ki fara kai kanki don ya baki maganin daina munafurci da gulma.
Ni kuma, anti?
Kwarai da gaske, domin a yanzu kin fi ni buƙatar sa.
Aikin da za a yi kuma akan Khalid da Kausar fa?
Na canza tunani. Su je su yi auren su, ni ma Allah ya haɗa ni da rabona.
Anya anti ke ce kuwa?
Bilkisu, na ga alamar idan na biyo wa kalamanki, wallahi mutuwa zan yi.
Ai shikenan. Yanzu kina gani za a aure miki saurayin da za kike so. Ni bara na tashi na bar ɗakin.
To ya Adamu, an dace?
An dace, mama.
To.
Na yi diyan da zan yi, na haɗa naira 215,000.
Shi kenan, kaga ko za su isa mai komai da komai har ma a yi ragowa ko? Alhamdulillahi.
200,000.
Ban gane 200,000 ba. 200,000 kamar ya? To idan har bai ishe ki ba, sai ki san yadda za ki.
To ai yayi 200,000 ko gado ba za ta siya min ba.
Ai akwai ɗan ajiyan da nake yi. Bari in je in lalubo sai in kawo sai a haɗa. Duk sai a yi abin da duk za a yin da shi ko? Bari in tashi. Bismillah. Sai a haɗa a yi abin da za a yi. Ba komai zai isa. Yo ni da na ajiye kuɗi 75,000. Yanzu sai 60,000 na gani.
Inna lillahi.
Sai 60,000 na gani, ka gani?
60,000?
60,000, ka gani?
Ni dai dama ban san inda kike ajiye kuɗin ki ba, ballantana a ce ne na ɗauka.
Ka gani, sai 60,000. To ai Kausar, ban san ban na ce kin ɗauki kuɗi ne?
To amma Hajja, kuɗi za su ci kansu ne? Su waye suke shige da fice a cikin gidan nan?
Ba wanda ya shigo, sai dai aljanu ne suke ɗauka.
Amma dama akwai aljanu.
Yawwa to.
To yanzu ya za a yi da su?
Yadda za a yi kenan, yanzu a je a siyo mata turmi na da kujera irin ta katakon nan. A siyo mata turmi da ƴar taɓaryarta. Shi kenan a zo a haɗa a zo a san abin da za a yi.
Shi kenan.
Haba dai Hajja. Turmi da taɓarya kuma Hajja. Cap ɗija. Ai wayannan kuɗin abin da ya kamata a yi da su kawai gado da katifa nake so ne.
Ikon Allah, zamani.
Kin zo kin zauna kin zuba min ido, kin yi jigum sai kallo na ki faɗa min me ke faruwa mana.
Jamila, akwai matsala fa. Ga alamu sun nuna bikin nan za mu ji kunya.
Kunya kuma? Ban gane me kike nufi ba, fahimtar da ni.
Ina tunanin wallahi Allah su Hajjo ba za su min wani abin kirki ba a bikin nan ba.
Sai me? Sai me Kausar? Khalid da ya zo ya ce yana son ki, cewa ya yi a kawo wani abu ko kuma ya ce dole sai da wani abu za a kai ki, ke yake so ba abin da za a kai ki da shi ba.
Yanzu ba wannan ba. Jamila, biki san gidan da ake karɓan bashin kayan ɗaki ba?
Bashi?
Karɓa min magana na kawai, ki amsa min magana na.
Eh, akwai wata Hajiya Sa'ada na sani, tana ba da bashin kayan kicin da irin dai kayan nau'ikan kamar kula, tukwane haka, kayan dai da ya ƙunshe kicin. Sai kuma Hajiya Hauwa tana ba da bashin kayan gado ne, su labulaye da sauransu.
Ta zo gidan sauƙi. Yanzu za mu je mu ansa bayan biki sai na mayar, sai na kai mata kuɗin ta tunda Khalid ya ce na ansa.
Amma gaskiya baki da hankali.
Tinkiya ce ni karewar rashin hankali.
Allah ya baki haƙuri.
Yanzu tashi mu tafi.
Sassauci ne ke muku sallama.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about three treatment: HIV, ulcer, and masturbation. Cibiyar Sassauci ta yi fice gurin magance cututtuka guda uku: HIV, ulcer da kuma istimina'i. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 3 kacal a rabu da cutar.
Salamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV.
Salamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar istimina'i. Ana amfani da shi cikin sati 2. Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar ulcer.
Duk ƙarfin ulcer a jikinka, za ka yi amfani da maganin ne cikin sati 2 ka rabu da cutar bi iznillahi. Cibiyar Sassauci tana da rassa kamar haka. A cikin garin Kano muna Zoo Road, daidai gidan zoo. A cikin garin Abuja muna Dakwa cikin Saya Plaza. A birnin Lagos muna nan a Alaba Rago daidai PPL. A cikin garin Bauchin Yakubu muna roundabout na CBN. A cikin garin Sokoto muna gidan dare roundabout. A cikin garin Maiduguri muna Giwa Barracks Junction. Al'ummar ƙasar Nijar muna nan a Maradi daidai gidan ruwa. Al'ummar Cote d'Ivoire muna nan a Abidjan. Sa'an nan cibiyar Sassauci tana tura saƙon maganinta a ko'ina a faɗin duniya. Cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
A'a, ba wannan ba, yanzu kai kana ina? To sa su sa min tuwo guda uku, sai a sa min kifi guda huɗu.
Haba Alhaji, yanzu na sha wahala na dafa ma kifin nan a ce ko kaɗan baka ci ba?
Ya zan je kasuwa in siyo kifi ɗanye yana ƙarni, in kawo gidana a dafa yana ƙarni bai daina ba?
Wallahi Alhaji, kifin nan ƙarnin tsiya ne da shi, ina ga ba na kogi ba ne, na kududdufi.
Ko kuma ke ce kududdufin ba? A ce ku har yanzu ba ku gano abin da zai dinga gyara muku farfesu da mai gida zai dinga ɗiba yana kawo baki na fita kunya ba?
Ai na sa kori da taifa a ciki.
Da kika sa kori da thyme, kin sa ni kamfanin Rahama Spices Powder shine zaki ga haka, wallahi sai na tafi.
Tsaya, na gano matsalar, dan Allah Alhaji ka taimaka.
Wallahi sai na tafi.
Dan Allah Alhaji.
Rahama Spices Curry Powder. Rahama Spices Thyme.
To Alhaji, ina na cikin nan?
Na cinye.
Ku inganta gidajen da Rama Spices Curry Powder da kuma thyme na kamfanin Rama don saka mazajen ku nishaɗi da walwala. To Alhaji, ya magana tafiya?
Na fasa tafiya.
Domin inganta ɗanɗanon girkinki, ki zama tauraruwa a cikin gidanki, to ki riƙe Rahama Spices Curry a matsayin sirrinki.
Rahama Spices Curry.
Ai ta kiranka a waya.
Hawa biji, wani bako sai ka fito da ni.
Kai har yanzu wannan Kai ta bacci da rana.
Ya ake ciki?
Wallahi lafiya galau, ka san in na shiga ciki ne hajiya ba zan iya ce mata a'a ba. Kuma wallahi jira na ake yi, sauri nake yi wallahi.
Ya harka?
Gashi riƙe. Ga harkar nan. Mun gama.
Kai, ban gaisa wannan yayi yawa ba.
A haba Alhaji, kai fa babba ne.
Ai, yawa.
Me wani yawa a wannan?
Ai ba ni zaka duba ba, ita hajiyar da take biyan sabgogin.
A to kai da kake da babbar giwa kuma hajiya, dan an kashe wannan kuɗin nawa yake ne bangin?
Dai duba a rage, abubuwan sun mata yawa, sai muna yi muna tausaya mata. Ga wayannan abubuwan ɗan rarrage ai karanta amma dai.
Wallahi ba a wannan Asnanik da Harisu suka sa wannan abin ya jumping haka, sai da na ce musu mu riga yi ana sara ana duba bakin gatari.
Sabba sabba ba, eh.
Amma suka dage wai ai bai kamata a yi harkar karanta a bikin ka ba.
Ai ba karanta za a yi ba, ba yabo ba fallasa, ai dai abin da ba a kashe kuɗi ba amma yi.
Harka waye kaza. Kada dai nufin daidai ruwa daidai tsaki.
Shine kai ka san da.
To ni ma dan haka na so da, amma tunda yanzu gashi kai ka ba da shawarar haka, kaga ba su kare min musu ba ko?
A ɗan yi adjusting da.
Eh, ba da ma wallahi za a yi adjusting.
A yi adjusting.
Da Allah gaida mun hajiya.
Yanda kuka yi ka gaya A waya ba sai ka shigo ba.
Eh, in na gama I will call you. Okay, all right.
Thank you.
To, ga takardar yarjejeniya. Yaushe kika yi alkawarin za ku kawo min kuɗi na?
Insha Allah Hajiya, kafin na tare nake so na biya ki kuɗin ki insha Allah.
To kada a saba, ki tabbatar kamar yadda kika yi alkawarin nan. Kun kawo min kuɗi na ₦150,000 cis.
Insha Allah ba za a samu matsala ba.
Ina nanata muku, ba ni da mutunci, ba ni da kawaici, ba ni da tausayi. Wallahi, akan dai kuɗi na.
Za mu kawo insha Allah, kamar yadda muka yi alkawari da ke. Ba za a samu matsala ba.
Alhamdulillah. Bari in je.
Gaskiya Kausar baki da tausayi. Yanzu dan Khalid ya ce ki ansa bashin kaya. Kawai kuloli da wuƙa sai ki ansa na tsunzurutun kuɗi haka har ₦150,000 kula da wuƙa.
Haba Jamila, me abin na tada hankali? Shi fa ya ce na karɓa. Kuma zai biya kuɗin nan, menene abin damuwa daga ciki?
Kuma za mu kawo mata kuɗinta kamar yadda muka yarjejeniya da ita. Ba za a samu matsala ba, ki kwantar da hankalinki.
Ai ni nake gaya muku, kowane irin zanin gado kuke so za ku same shi a gurina insha Allahu. Yawwa. Yawwa. Da Allah ku ɗan yi haƙuri, bari in sallami wa'annan. Ai irin wannan kuke magana ko? Yawwa. Kin gan su? Ai ina ga duk za su yi wa'annan ko? Yawwa. To, kun gan su? To duk su ne. Ga su. Yawwa. Madalla.
To yanzu Hajiya, lissafin nawa ya kama kenan?
Yanzu gaba ɗaya kwata-kwata abin da kuɗin zai kama 780,000 kenan.
To shikenan Hajiya, insha Allah za ki ji ni.
To kin ga fa Kausar. Ba na son wasa kan lokaci iyi, zance kuma isa wuya.
A insha Allah.
Ko Jamila?
Wallahi kuwa.
Saboda kin san ita dukiya ba ta son wasa. Kuɗi na juyawa ne. Kar mutum ya yi wani abun kuma a ce ba shi da mutunci ko kuwa?
Haka ma ba zai faru ba insha Allah. Jamila, mu je ko?
To bari mu je. Bari na ɗauka. Dan na san ke raguwa ce. Ba lallai ki iya ɗaga kayan nan ba.
Ba ya fi kame kame ba, nauyi ne da su wallahi. 100% cotton.
Wannan haka ne, Aliyu Sura sabunta rabo. Da ganin na ƙwarai ba tambaya kyan alkawari.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa.
Barka dai baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Dakta, muna miki barka da zuwa. Maganin
cutar nan mai kare garkuwar jiki.
To shine muke so mu ji, kuna ba da magani kuma ana warkewa din?
To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan?
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta. Shi ya sa ma cibiyar Alusar ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya. Kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya. Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya, za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku.
Gaskiya amaryar nan ta yi kyau.
Ai ni ba ma iya amaryan ba, ki duba 'yan matan.
Wanga aiki sai mai shi, domin dai ni na saba.
Amma ba don ketawa ba ce, shigan nan taki da ta ƙawayenki ta ƙayata ni. Komai ya ji.
Ok, shi ya sanya ka zuba ido tun ɗazu kana ta kallon su kenan.
Duk ba aikin ki ba ne ne?
A'a, ba daga ni ba ne.
To na waye?
Aikin FMK Clothing Nigeria Limited.
Ku tafa FMK.
Kuma kada ku ɓata lokaci, sai ku yi maza ku garzayo Kantin Kwari, Unity Road, shago mai lamba 146 da 147, ko a filin parking, shago mai lamba 27, 28 da 29 'yan tebura, ko a gidan Zita daura da Sani Abacha Stadium, shago mai lamba 9 da mai lamba 10, ko kuma shago mai lamba 1446.
A'a, takalmi na na manta, na je na koma in ɗauko. Wai Jamila, da Allah ina za mu samu inda ake sai da kafet? Ina so in karɓo bashi ne.
Gaskiya Kausar, baki da tausayi.
Ban gane ban da tausayi ba.
Eh, kamar yadda kika ji na faɗa miki. Baki tausayin bawan Allah nan?
To ina ruwanki? Me naki daga ciki? Daga rakiya?
Gaskiya ne. Da ruwana, kuma ba zan faɗa miki inda ake sayarwa.
Kin ga malama, ki hito ki gaya mun gaskiya. In ba kya zuwa, in ba za ki je ba, kawai ki hito ki gaya mun gaskiya.
Na ce ba zan je ba.
Ba za ki je ba?
Eh.
Lalle wuyanki yayi kwari, Jamila. To sai kin je.
Sai ki sani dole in je ba?
Ai dai na gama a cikin NAPEP muke ko? Me NAPEP ƙara gudu.
Kaga, za ka iya sauke ni a nan me?
Haba Kausar, ya za ki ɗauko ki fallasa ki nuna wa wanda za ki aura, ki nuna masa babinmu, saboda Allah haka ya yi kyau kenan?
Hajjo, ni fa wallahi ban ce ya siya min ba, shi ya ga dama ya ce zai kawo min.
Ya za a yi kawai haka kawai, in dai ba roƙonsa kika yi kika ce, ya zai iya san cewa baki da wayar da zai saya miki?
Hajjo, ta yaya za a in ce mishi ya kawo min abu? Ta yaya zan roƙe shi? Ni ba roƙon shi ne ba, shi ya ga dama ya kawo.
To haka kawai ya san cewa shikenan dan ya ganki kawai shikenan sai ya ɗauko ya baki? Haba Kausar. Hmm? Me yasa kike yin haka? Hmm?
To shikenan, ba zan ƙara ba. Amma dai yanzu na karɓa.
Gaskiya ban ji daɗi ba dai kam gaskiya.
A'a, ki kwantar da hankalinki. Yanzu yi murmushi.
Gidanku. Da'ira.
Ajana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Kausar?
A'a, Jamila. Ke ce?
Ni ce.
Kai, sannu da zuwa.
Sannu Hajja.
Sannu, kuna nan kalau?
Ina yini?
Lafiya lau. Ina gajiya?
Wallahi lafiya.
Ya su maman naki?
Wallahi lafiya kalau.
Duk lafiya ku kalau?
Wallahi lafiya lau.
To madalla.
Kausar, daman ɗazun da na je gida na buɗe jakana sai na ga wani takalmi a ciki, shine na ce bari na zo na tambaya ko naki ne.
A'a.
Eh wallahi na manta shi a cikin jakarki ba. Ina sauri zan tafi gida.
Allah sarki. Wato har da ke Khalid ɗin ma je wa sayayya ko?
Eh, Hajja, hadda ni.
Allah sarki, madalla. An gode. A'a. Ku tsaya tukunna ke, Kausar. Ban ga zanin gadon da yake kan nan gurin ba. Eh, da zanin gado mana akan abin nan ɗin.
To, tabbas akwai wata 'yar talla da na gani lokacin da nake shigowa, na ganta da wani abu tana fita da shi.
'Yar talla. Kin santa ne?
Eh, na santa. Kaman jikan Lami ce.
Jikan Lami?
Eh, jikan Lami, kakar Raps ba?
Maza ku bi ta ku je ku karɓo. Ku bi ta maza.
Jamila, kada fa mu je allura ta tono garma.
Kai? Da Allah ku tafi. Sai abin ya ɓata tukunna, haka kawai a kawo abin arziki kuma ya zo a ɗau. Ka ji yarinya dan Allah.
Daga cewa ku ɗan shirya event, je ku shirya wani event sai ka ce na ɗan shugaban ƙasa.
To idan ma ba na ɗan shugaban ƙasa ba ne, ai na ɗan hajiya ne ko?
To hajiya ta kai shugaban ƙasa kuɗi ne?
Eh to ko dai bata kai ba ɗin, ai abu mai kyau yana da kyau a koda yaushe. Amma da ka gani ai shirin da yayi ko?
A shi kai abu ai fiye da yi ma yayi. Wannan shayin ba?
Wallahi wani shayi ne a nan mai da daɗi ko?
Haba.
Nan ake yin shi ta baya.
A ba a magana, za a kawo.
Da fatan dai komai na tafiya daidai.
Alhamdulillah.
Madalla.
Komai laya.
Da ganin kayan kotunan gurin ni ina da yaƙinin gurin mutum yanzu zaka je.
Baka canka ba yau.
Allah.
Allah. Aiki ake ma a gida, na ce bari in leko.
Ah, okay.
Kafin in shiga.
To amma dai na san kuna waya ai.
Ah, wannan jazaman ne. Shiga zan yi.
My guy, to Ka dawo fa, shayin yana da kyau sosai wallahi.
Zan dawo in ƙara shan shayin nan. Na ji wallahi.
Ai ni kullum in na shigo nan gurin sai an kawo mun.
Ah, ai sai da shayi.
Jug ɗin nan ɗaya.
A gaskiya Kausar ba ki da gaskiya.
Me rashin gaskiya ta daga ciki?
Da farko kin ce ma Hajja tare da Khalid muka je wajen siyan kayan nan. Ni kuma na san ba haka ba ne. Me zai sa ba za ki faɗa mata gaskiya ba?
Ke fa sanin kanki ne, idan na gaya ma Hajju wannan magana dole ne za ta yi min faɗa. Kuma ƙarshe ta ce in mayar da kayan nan.
Tabbas wannan shine abin da kowace uwa ta gari ya kamata ta yi. Gaskiya Kausar kin yi rashin hankali. Me zai hana mu ɗau kayan nan mu maida su?
Wallahi ba zan mayar ba.
Ba ma wannan ba. Takalmin da na gani a cikin jakana na san ciwon ba a cikin kayan nan yake ba, kuma sannan da muka je wajen Hajiyawa da Hajiya Sa'a kwata-kwata ba mu sai takalmi a wajen su ba. Ina kika samu wannan?
Ke wai me kike nufi da ni ne? Ya zaki tsare ni da tambayoyi sai ka ce wata yarinya ki haihuwa ta kika ne? Ba zan faɗa ba.
Tabbas ban haife ki ba, kuma ki yi haƙuri, amma ki sani da cewa ba zan ci gaba da alaƙa da ke a haka ba. Babu ni babu ke daga nan a wannan gaban. Ƙawancen mu ya ƙare.
Ke ƙawata, da wasa nake miki. Menene haka? Ta yaya a daidai wannan gaba zaki nemi ki rabu da ni? To in kika rabu da ni sai in kaka kenan.
A gaskiya ki dinga kasance mai gaskiya a cikin rayuwarki.
Kar ki damu, kuma ya wuce, mu je.
Wa'annan kaya sai ka ce za a siye ta?
Kai ma dai ka faɗa, Adamu.
Gaskiya yarinyar nan wallahi ba ta da hankali.
Ni kaina gaba na faɗuwa ike yi akan wannan abu.
Sai ki ci gaba da mata addu'a.
Adamu, ina ta addu'a, Kausar ɗin ce ka santa sai dai a hankali.
Kai. Gaskiya Kausar abar tsoro ce.
Kausar ta zama abin tsoro wallahi, sai dai a hankali.
An
Ikon Allah.
Ke, ina kayan da kika shiga gidan nan kika ɗauka?
Au, wai dama kin gane ni?
To da ban gane ki ba zan zo inda kike?
To yanzu dan Allah kin san mene, ki dan rage muryar ki, kakata tana ban ɗaki, idan ta ji na sake wani satin wallahi yanka ni za ta yi.
To in dai baki so kakaki ta gane ki, mu tafi ki je ki ɗauko kayan nan ki bani.
Mu tafi. Kin ga, dan Allah dan Annabi ki taimaka kar ki gaya wa kakata.
To me yasa ke sata?
Saboda idan ban yi ciniki ba kakata duka na take yi.
To gaskiya ki daina sata dan ba abu ba ne mai kyau.
Insha Allah ma daga wannan ba zan sake ba.
In kika ƙara sai na faɗan makakarki.
Wallahi na daina.
Mu je.
Ya na ga wani kwarkwara ya tsaye da kai ne?
Maza kai rabu da shi ana mama.
Zuwa ne yau da kai za mu je gurin mutum.
Kai kuma kawai kuma sai ka je ka samu ba ka.
Wallahi baka isa ba. Yau sai ka je ka ga mutum.
To shikenan, amma dai ai ka bari in je in canza kaya ko?
Ni wannan?
Eh?
Me shadda na kana kamar za ka je ɗaurin aure?
To yadda kake ta ji da yarinyar nan ya kamata a ce.
Wallahi a haka za ka je lahiya lau shadda ka take ko ta ma nauyi.
Allah ka bari in leƙa ko.
Ba ka da wani excuse ba.
Allah.
Mu je kawai mutumi. Ba mu daɗe ba.
To shikenan, Ya zan yi da kai?
Shaf shaf ne. Shaf shaf.
Ya zan yi da kai? Amma dai ai da ka bari na ɗan shiga na ɗan canza.
Mutumina. Ai kai kullum a shirye.
A kai bari. Yarinyar nan da kake ta jawabin ta.
Salamu alaikum.
Malam gajiya?
Ya gida? Alhamdulillah.
Ya ayyuka?
Wallahi alhamdulillah. Khalid, muna fa godiya da irin ɗawainiyar nan da kake dan Kausar gaskiya tana faɗa mana komai.
To ba komai Adamu, amma ban gane ɗawainiya ba.
Shekaran jiya ta kawo kaya nan take cewa wai gashi kai ne ka bata.
To.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, Infection ko syphilis, har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic, duk muna ba da magani. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Magana ce a buɗe kunne. Haba kai ga AJ Traveling and Tours ya iso.
Kullum ne waya sai ku ce mini sai satin gaba. Lokaci kuma yana ƙurewa. Kar ka manta faɗan Ladi, wancan karan ma fa haka aka yi a lokacin tafiya aikin haji. Da ƙyar na samu na cimma burina. Ka duba fa gashi fa yanzu fa hotel ma da muke cikin sa fa duk mun cinye guzurin.
Ai kawai ki rabu da shi hajiya, ki kashe wayan nan kurum. Dan Ladi kawai rena min rena ke wallahi. In da ni ne da tuni na yi maganin sa wallahi. Haka kurum saboda rashin mutunci satin mu biyu a hotel muna biyan kuɗin hotel, ka bar mu mun baka kuɗin mu gaba ɗaya. Kawai da zama agent da kana dan uwanmu bari ka cuce mu.
Wayannan daga jin wannan masifa da suke da agent.
To idan da hali mana ka taimaka musu su ma su ci garaɓasan da muke ci.
Na ji abin da ke faruwa, in ba damuwa zan haɗa ku da agency na gaske. Sunan wannan agency AJ Travel and Tours. Ni shaida ne, sun yi min sun ƙara. Kin ga yanzu jirgin mu nan da awa 1.5 zai tashi. Ba umara ku je ba?
Umara
za mu.
To bari in haɗa ku an gama. Ta ba da shawara in haɗa ku kuma ku ci moriyar wannan agency.
Saka maka da alheri.
Ko kun san AJ Travel and Tours Limited sun buɗe ofishi a Zoo Road, Maika 7 Plaza, ofishi mai lamba 34? Sai ku hanzarta don yin biza ko sayan tikitin jirgi domin tafiye-tafiyen ku na yau da kullum. AJ Travel and Tours ba ma saɓa alkawari, biyan buƙatar matafiyi shine burinmu.
Ko ina za ka je ka biyo AJ, lallai za ka gaskata zance.